Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abin da yake raba ma bayinsa a cikin waɗannan kwanaki tun daga jiya, waɗanda kwanaki ne muhimmai, goman ma duka muhimmai ne. Amma jiya kamar yawmu tarwiya da yau da yake rana Arfa ko take rana Arfa da gobe da take yawmun nahari, waɗannan kwanaki ne waɗanda babu wasu kwanaki a wurin Allah tabaraka wa ta'ala da suka kai su. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala yana rabon abubuwa na ban mamaki. Inna lillahi lanafahatun. Allah tabaraka wa ta'ala yana da ayyuka, yana da baiwa da yake yi da kallon bayansa da yake yi. Aka ce fata'arradu li nafahatillah, kowa ya gitta daidai lokacin da ake rabon nan ya zama na ya samu ko ya je sadda ake rabo. Saboda haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da ya tanadar ma bayansa waɗanda yanzu suna can tsaye a Arfa, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ba dan halin mu ba, ya Allah ya haɗa mu da cikin waɗannan bayi nashi. Rahamarsa mai faɗi ce, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana da abun. Na haka shine ya ce, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fas'aluni thumma ataitu kulla wahidin minhum mas'alata ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila fil bahr. Yace ya ku bayina, da mutanen farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku za ku tsayu a wuri guda, sannan kuma kowa ya roƙe ni, ni kuma in ba kowa duk abin da ya roƙa, ko menene ya roƙa a bashi. Ko da ma mai wayo yayi da ya ce kai Allah duk abin da ɗan adam ya gani ya samu zai ji daɗi ka bani, ba shine ƙarshen addu'a ba. To a tare duka ai wannan addu'a idan ya ba kowa, wannan ba zai rage abin da yake hannunsa ba ko abin da yake da shi na arziki, sai dai idan ka ɗauki allura ka tsoma a teku, idan za ta rage wannan tekun da wani abu to arzikin zai ragu. Saboda haka kuma gashi Allah ba marowaci ba ne shi tabaraka wa ta'ala. Allah mai kyauta ne da ƙari, shine mai kyauta da ƙari, ya baka baka ma gode bai ƙara ma, to balle kuma ya baka ka gode. Saboda haka kowa ya koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala da sifofi irin wanda na sha bayani a kansu. Ka je wurin Allah kana bawa, ka je wurin ka kwankwasa, kada ka kosa, ka kwankwasa, ka kwankwasa, ka kwankwasa. Duk wanda ya daɗe a wurin Allah yana kwankwasawa yana kuka, yana kwankwasawa yana kuka, ina tabbatar ma sai an buɗe ya shigo. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala mai baiwa ne. Saboda haka mu roki Allah tabaraka wa ta'ala cikin waɗannan kwanaki, musamman ma yau, mutum ya samu abin da ya ga ya cancanta ko ya gamsu da shi, domin mafi yawanci mutane ana faɗin abubuwa wasu su ta cewa ai bai inganta ba, bai ka je ka nemi wanda ka san ya inganta kai ta yi, ka dage kai ta yi. Almuhimmu kada ka bari kwanakin ko kwanan ya kare ba kai komai ba. Domin yau abun takaici, abun bakin ciki, abun yana bani mamaki. Wai a gaya ma mutum wai ya azumi ko ya azumi cikin kwanaki 10 nan, ko ya azumi yau ranar Arfa, wai sai ya ce wa ya kashe. Wani ya ce shi ba zai azumi ba, ya ce shi kaga yayi azumi to da Ramadan ne, amma ba ka shi ba zai taɓa yin azumi ba haka nan. Da haka har gasa zai riƙa yi ta cin abinci, ya fito gaban mutane ta ci abinci. To kuma Allah ya kai mu gobe ka gama cin abincin, ku fito da kai da wanda bai cin ba, mu gani ko za a bambanta ku. A matsayin kai ka ci, ka yi kiba ƙato, ka zama ƙato, shi kuma da yayi ya koma tsinke. Wannan alama ce ta mutum ba shi da hankali. Har mutum ana maganan abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah, shi yana tunanin wai me yayi, ko kuma ma wai waye kashe. Ka ji fa maganan nan, a ce mutum ya azumi ya ce wai shi waye kashe. Saboda haka sai wanda ya kashe wani ne zai azumi yana matsayin yana kafara. Wannan kalima ce wadda take bata da daɗin ji kwata-kwata, amma mutane suna faɗin ta. Wasu har gasar ci abinci suke, su fito waje su ta ci abinci suna dariya suna yi. Wannan dariyan da kuka yi ma addini izgili, wallahi sai kun yi kuka saboda ita wata rana. Wannan dariyan, duk wanda ya yi ma addini izgili ya yi dariya, wannan abun ku sa shi ka rubuta ko yanzu ko nan gaba ko wata rana, wallahi wannan dariyan sai ta zama kuka. Saboda haka mutane, wanda ya ga dama ya yi abin da ya ga dama, wanda ya ga dama kuma ya zama sa haka nan, a ranan da nadama za ta zo.